5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Mahukuntan Najeriya na duba yiwuwar haramta jigilar man fetur a tanka mai cin lita 60,000 don takaita haɗuran da ake gani a sassan ƙasar. Muna tafa da rahoto na musamman kan ranar rediyo ta duniya da ke gudana a yau. Shugabannin ƙasashen Afirka za su tattauna kan rikicin Jamhuriyar Congo yayin taron kolin da za su halarta a Habasha. Masar da Qatar na ci gaba da ƙoƙarin ganin yarjejeniyar Hamas da Isra'ila bata gurgunce ba a wani yanayi da takun saƙa tsakanin ɓangarorin biyu ke ci gaba da ta'azzara. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau take ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar rediyo ta duniya, inda a tarayyar Najeriya shahararrun masu sauraron rediyo a ƙarƙashin ƙungiyarsu ta Muryar Talaka suka shirya taro na musamman domin karrama wannan rana, wanda suka yi wa taken muhimmancin rediyo ga sauyin yanayi. Ga wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ɗauke da rahoto a kai.
Ganin mahimmancin sauyin yanayi a duniyar yau da irin rawar da rediyo zai taka wajen wayar da kan al'umma, ƙungiyar Muryar Talaka ta zaɓi wannan a matsayin taken bikin ranar rediyo na duniya na wannan shekara. Shugaban ƙungiyar, Zaidu Bala Ƙofar Sabuwa, ya mun ƙarin haske da cewa.
Shekara duk muna wannan taro, kuma wannan shekara harkar rediyo ta da canjin yanayi, kuma kowa ya san da cewa rediyo kafa ta wadda talaka ka samun labari cikin sauƙi.
Farfesa Ahmed Adamu da ya gabatar da kasida a taron ya shaida cewa.
A Najeriya duk cikin mutum 10, mutum 7 yana sauraron rediyo, musamman ma ɓangaren Hausawa, kashi 85% na Hausawa duk ma'abota jin rediyo ne. Duk labarin da ya fito a gidajen rediyo, musamman irin naku ɗin nan, so ana ganin cewa gaskiya ne. So in ma ana so a canza wata ɗabi'a ko ilmantar da mutane, to dole ne sai amfani da rediyo.
Shi ma Farfesa Abubakar Umar Kari cewa yake.
Wato rediyo yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a rayuwar mu mutanen ƙasashe masu tasowa, kuma musamman ma mutanen Najeriya, kuma ma Najeriya ta Arewa.
Na kuma zanta da masu sauraron rediyon, ga abin da wasu daga ciki cewa.
Shafale Kafin Magaji Danya Musa, in ana bukatan a sanar da saƙo to sai rediyo.
Sunana Garba Sale, likitan rediyo. Akalla zan ce na kai shekara 60 na sauraron rediyo. Yasa kaina ya waye, na samu ilimi.
Sunana Hawwa'u Muhammad. Rediyo ya taka muhimmiyar rawa musamman a rayuwar mata a cikin gida.
Taron ya yi nuni da a ƙara amfani da rediyo akan abubuwan da suka shafi sauyin yanayi. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To wasu alƙaluma sun nuna yadda Najeriya ke wakiltar kashi 22 cikin ɗari na yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, waɗanda yawansu ya kai miliyan 11. Koda yake alƙaluman sun nuna cewa waɗannan yara sun fi yawa a yankin arewacin ƙasar, musamman arewa maso yamma, yankin da ke ganin tarin matsalolin tsaro da gazawar gwamnatoci wajen sanya rayuwar yaran a kan turba. Gwamnatin Najeriya ta bakin hukumar kula da harkokin hada-hadar mai ta bayyana yiwuwar dakatar da harkokin dakon mai a manyan motoci da ke ɗaukar lita 60,000 a wani yunkuri na daƙile haɗuran da wannan aikin dako ke haddasawa, musamman lura da yadda a baya-bayan nan aka yi ta samun gobarar tankar mai da a jumilla ta haddasa asarar rayukan mutane 493, inda hukumar ke cewa tana duba yiwuwar bayar da damar safarar man ga tankokin da ke iya dakon lita 45,000 kaɗai. Sai dai tambayar a nan shine ko babu wata hanyar daƙile matsalar ta safarar mai akan tituna, lura da cewa a Najeriya ne kaɗai ake ganin irin wannan matsala ta gobarar tankar mai akai-akai mai nasaba da sakaci ko kuma gangancin mahukunta. Kamar Bello Basi Fagge ɗan gwagwarmaya ne a Najeriya, ya kuma yi mana tsokaci kan wannan matsala.
Akwai abin da ake ce masa pipeline transportation, ma'ana zirga-zirgar man fetur ta hanyar amfani da bututu, wanda waɗannan bututun muna da su a Najeriya, amma sakaci da rashin kulawar gwamnati ya sa sun lalace, waɗansu ma an manta inda suke saboda ba a amfani da su. Kamata ya ce gwamnati ta fara ɗaukan wannan matakin na inganta wannan bututun da yake ɗauko mai daga inda ake tacewa zuwa depot depot da jihohi, ya kasance suna aiki. Abu na biyu, gwamnati ta tabbata cewa motocin da suke ɗaukan mai daga depot zuwa gidajen mai ingantattun motoci ne, lafiyayyu, ba waɗanda aka daina amfani da su ba. Suna da tayoyi masu kyau, injinansu suna da kyau, sannan direbobin da suke tukawa ya kasance an bincike hankalinsu da lafiyarsu da tunaninsu.
Sannan gwamnati ta tsaya ta tsayayya ta ga cewa titunanmu an inganta su, an gyara su. Wannan macewar da suke ya kasance gwamnati ta mai da hankali wajen inganta su da gyara su. In haka ina tabbatar maka in gwamnati ta zo lokaci guda ta ce ta dakatar ta hana, babu abin da zai biyo baya saboda ta ɗauki mataki.
Kalaman Comrade Bello Basi Fagge. Ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC a Najeriya sun ce ba za su yi shakkar kulle dukkanin kamfanonin sadarwar ƙasar ba don ƙalubalantar matakinsu na ƙarin kashi 50 kan kuɗin kiran waya da na data, matuƙar kamfanonin ba su sauya matsayarsu kafin nan da ƙarshen watan Fabrairu ba. Tun baya da gwamnatin Donald Trump can a Amurka ta ɗauki matsayar dakatarwa ko kuma rushe hukumar raya ƙasashe ta USAID, tare ƙasashen da suka dogara da wannan ƙungiya suka shiga halin kakanikaye. Dangane da wannan, Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto kan halin da ake ciki a jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar.
Ita dai ƙungiya ce mai taimakawa ƙasashe matalauta. Kowane tasiri janye wannan tallafi zai yi a Nijar? Hassan Bello, ɗan ƙungiyar farar hula a Diffa.
Abubuwa da yawa ne za su tsaya, musamman ma inda su waɗanda suke kawo tallahi a nan jihar Diffa ma, musamman ma a fannin lahiya, kiwon lahiya na mutane, akwai cikas da za a kawo sosai tun da akwai cikas da za a kawo sosai tun da sai ma mun je mun yi magana da masu kula da fanni wannan, sun ce wanda suke kawo gudunmuwa a cikin su akwai wanda ya janye su cewa da ƙungiyar wannan ta Amerika. Kun san su masu hannu da shuni ne, kenan su kama ma gwamnati ne suke yi, kenan abubuwan da gwamnati ya kamata ya yi, inda ko gwamnati ƙarfin shi bai kai ba ko gwamnati inda bai da ƙarfi, su ne suka kawo mishi tallafi.
Al'umma da dama na fargaba domin tallafin ƙungiyar na USAID na taimakawa ɓangaren ilimi. Fanna Abdu wata uwa ce da ta koka akan hakan.
Ba mu ji ba daɗi wallahi, da ɗiyanmu babu ruwan sun tafi ekol da mu ba su abinci, can suke cin abincin su komi da komi. Ga kayan karatu da ake ba su, gaskiya ba mu ji ba daɗi, karatun ɗiyanmu zai ɓalɓalce bisa kan wannan wangaƙin da aka tseda.
Ƙasashe da dama suna kokawa kan janye tallafin na USAID. Jamhuriyar Nijar na dogaro da tallafe-tallafen ƙasashe masu hannu da shuni, amma tun bayan juyin mulkin ranar 26 na watan Yulin shekarar 2023, ƙungiyoyi da dama sun bar ƙasar. Abin jira a gani shine ko janye tallafin na USAID zai sa wasu ƙungiyoyin su tattara ya nasu ya nasu.
'Yan tawayen Mali na ƙungiyar FLA sun sanar da kakkaɓo wani jirgi marar matuƙi mallakin sojin ƙasar a yankin Kidal mai fama da tarin ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi, ko da ke har yanzu sojin ƙasar ba su tabbatar da faruwar lamarin ba. A ƙarshen wannan mako ne shugabannin ƙasashen Afirka za su gudanar da taron ƙoli a birnin Addis Ababa na Habasha, kuma kamar yadda bayanai ke nunawa, taron zai taɓo batun neman 'yan mulkin mallaka su biya diyyar bautar da jama'ar nahiyar ta Afirka. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban dalilin bijiro da wannan batu shine neman ƙasashen da suka yi wa Afirka mulkin mallaka su gyara kurakuran da suka yi a tarihi, lura da irin mummunan tasirin da bautar da ɗan adam ya yi ga rayuwa da kuma tauye ci gaba, musamman a nahiyar Afirka. A daidai lokacin da wannan batu na biyan diyya ke ci gaba da samun karɓuwa a duniya, sai haka kwatsam shugaban Amurka Donald Trump ya fito yana cewa ba na zaton cewa batun biyan diyya wani abu ne mai yiwuwa. Haka zalika wasu daga cikin shugabannin Turai sun nuna adawarsu da wannan batu. To sai dai duk da wannan ƙalubale, shugabannin na Afirka za su tattauna tare da cimma matsaya da kuma gabatar da buƙatar ganin waɗanda suka bautar da jama'arsu sun amince da laifukan da suka yi, daga nan kuma sai irin diyyar da ya kamata a biya. Alƙaluma sun tabbatar da cewar daga ƙarni na 15 zuwa na 19, aƙalla mutane majiya ƙarfi miliyan 12,500 dukkaninsu 'yan Afirka aka kwashe zuwa Turai da kuma Amurka domin aikin bauta.
Wani ministan Libya Adel Juma ya tsallake rijiya da baya-baya da wasu mahara suka farmaki motar da yake tsaka da balaguro da ita a babbar hanyar zuwa birnin Tripoli, fadar gwamnatin ƙasar. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, shugabannin ɗariƙar Katolika ta ƙasar sun yi wata ganawa a jiya Laraba da wani jagoran 'yan tawayen ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda, waɗanda yanzu haka suka ƙwace iko da Goma, birni mafi girma a gabashin ƙasar. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoton.
Wannan haɗuwa a birnin Goma na zuwa ne a daidai lokacin da Corneille Nangaa, shugaban jam'iyyar AFC, ke shirin ayyana kansa a matsayin jagora kuma shugaban 'yan tawaye da ƙungiyoyi masu adawa Da shugaban ƙasar Felix Tshisekedi. Ƙungiyar a ƙarƙashin Nanga da aka sani da Alliance Fleuve Congo, AFC kenan, wacce ke taka rawa a fagen siyasa, ta rungumi aniyar tafiya tare da ƙungiyar ta M23 wacce ta mamaye birnin Goma, babban birnin lardin Kivu ta Arewa, tun a ƙarshen watan Janairu. A ranar Talata da ta gabata ne ƙungiyoyin biyu da suka haɗe suka yi barazanar ci gaba da sa kai zuwa Bukavu, babban birnin lardin Kivu ta Kudu. Rahotanni daga yankunan na nuni cewa 'yan tawayen M23 ne ke riƙe da garin Ihusi da ke yammacin tafkin Kivu tsakanin Goma da Bukavu, kamar yadda gwamna Jean-Jacques Purusi Sadiki ya tabbatar. Ɗaya daga cikin wakilan cocin da suka haɗu da tawagar 'yan tawayen da kuma bai nemi a bayyana sunansa ba, ya faɗa a ƙarshen mako cewa manufar ganawar da Nanga na daga cikin wani shiri na lalubo mafita ga wannan yaƙi.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba tare da ɓata lokaci ba, sai dai a yayin da yake batun fara tattaunawa an fara bayyana damuwa kan yadda ya sadaukar da wasu yankunan Ukraine ga Rasha. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Trump, wanda ya karɓi rantsuwar kama aiki a ranar 20 ga watan Janairu, ya tattauna a mabambantan lokuta da shugaban Rasha Vladimir Putin da na Ukraine Volodymyr Zelensky, inda ya shaidawa jama'an Amurka su fara ɗaukar matakan kawo ƙarshen yaƙin da aka shafa kusan shekaru 3 ana gwabzawa. Ganawar tare da ɓangarorin da ke yaƙi da juna na zuwa ne a yayin da Trump da sakataren tsaronsa suka ce ba zai yiwu Ukraine ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO ba, lamarin da zai zo wa Ukraine da tashin hankali. A ranar Alhamis, sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya yi kirarin cewa Trump ne mutum ɗaya tilo a duniya da zai iya shirya tattaunawar zaman lafiya tsakanin ɓangarorin da ke gumurzu da juna. Kana ya ce ƙoƙarin Amurka na samar da zaman lafiya ba zai zama cin amanar sojojin Ukraine da ke yaƙi da mamayar Rasha ba. Tun da farko a ranar Laraba, Trump ya wallafa a shafinsa na dandalin sada zumunta cewa ku daina wannan yaƙi mara amfani wanda ya haddasa ɗimbin ɓarna da asarar rayuka.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa a tattaunawarsa da shugaba Vladimir Putin na Rasha da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky, dukkaninsu sun bayyana masa fatansu na kawo ƙarshen yaƙin da suke fuskanta don rungumar zaman lafiya. Ƙasashen Masar da Qatar sun matsa ƙaimi wajen ganin an ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da ta fara aiki a Gaza, biyu bayan barazanar Amurka da Isra'ila akan Hamas a game da jinkirta sakin fursunonin da take garkuwa da su. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata majiya daga ƙasar Masar ta bayyana cewa Amurka da Isra'ila na ci gaba da barazanar soma wani babi na barin wuta a zirin Gaza muddin Hamas bata mayar da fursunonin a ranar Asabar mai zuwa ba. Shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin raba Falasɗinawa da zirin Gaza da zarar ƙungiyar bata saki waɗanda take garkuwa da su a ƙarshen wannan makon ba. Yayin da a ɗayan ɓangaren Isra'ila ta yi barazanar ƙaddamar da sabon yaƙi akan Hamas. A ranar Talata, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗin kawo ƙarshen shirin tsagaita wuta a Gaza, kwana guda bayan Hamas ta sha alwashin ci gaba da riƙe fursunoninta saboda zargin da take yi wa Isra'ila na take dokokin tsagaita wuta. Hukumomin Falasɗinu sun bayyana jerin wasu daga cikin laifukan da Isra'ilan ke aikatawa na take sharuɗan da aka gindaya yayin ƙulla yarjejeniyar. Daga ciki akwai harbe fararen hula da hana mutane, musamman waɗanda rikici ya ɗaiɗaita, samun kayayyakin agaji.
Gwamnatin Faransa ta ce daukacin mahalarta taro na musamman kan fasahar AI da ya gudana a birnin Paris sun kadamar da shirin bunƙasa kimiyyar da ke kwaikwayon basirar ɗan adam, wanda a ƙarƙashinta ake sa ran magance matsalolin da ka iya biyo bayan sassauta dokokin takaita amfani da fasahar ta AI. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Akalla ƙasashe 57 ne, ciki har da Najeriya da Faransa da Ƙungiyar Ƙasashen Afirka AU da takwararta ta Turai EU da kuma ƙwararru 200 suka rattaba hannu kan ƙaddamar da gagarumin shirin, wanda manufofinsa suka ƙunshi samar da tallafin bunƙasa fasahar AI da ƙarfafa ƙawance tsakanin kamfanoni masu zaman kansu da hukumomin gwamnati, sai kuma haɗa gwiwa wajen daƙile duk wata barazana da ke tattare da ci gaban na kimsawa na'ura basirar ɗan adam. Sanarwar ta ƙara da bayyana nazarin kimiyya da tsara hanyoyin magance matsalolin da ka iya tasowa da kuma kafa dokokin bai ɗaya na sa ido kan fasahar ta AI da matsayin manyan ginshiƙan da taron ƙasa da ƙasar a birnin Paris ya runguma domin saitawa duniya alƙiblar da fasahar ta AI za ta fuskanta. Da wannan ne dai wasu ƙwararru ke ganin an kawo ƙarshen fargabar da hukumomin ƙasa da ƙasa ke yi akan haɗarin da ke tattare da AI ta fuskar tsaro da sauran fannonin rayuwar ɗan adam.